To ka je ka juya abin da aka samu ne ma ka dan tsarfa mu wani abu, ya halatta. Kun gane wannan? To Allah ya gane da mu. Na'am. Ban ji ba. Garin juyawa suka narke? Eh, dama in zaka ba da kuɗi ana bayarwa da sharadi. Kuɗin da wani ya karɓa bashi sai suka lalace, dama wannan kai tsaye biya za a yi. Ka ji wannan? Kuɗin da ka ba wa wani bashi sai suka lalace, daman wannan biya za a yi, sai dai in ka ga dama ka yafe. Kuɗin da wani ya karɓa a wajenka da sunan kasuwanci, akwai wanda ake biya, akwai wanda ba a biya, akwai wanda ake raba asara. Idan ɗan kasuwan nan ya ɗauki kuɗinka ya je ya yi ganganci da kuɗin, tsabar ganganci ne, kuma ka kafa masa sharaɗi kar ka yi kaza da kuɗina. Kamar misalin ka bashi naira miliyan 50, ka ce wane na san ka da bin hanyar Lagos kana zuwa kana siyo kaya, kar ka kuskura ka ɗebi kuɗina ka sa su a mota ka tafi hanyar Lagos, wai za ka je ka siyo gwanjo ko za ka je ka siyo kaya, kar ka yadda. In kai haka barayi suka tsare ka aka karɓi kuɗina, wallahi sai ka biya ni. Ni kuɗina kar ka yadda su bi hanyar Lagos. Mene yadda kai da kuɗina? Je ka singa ka siyo kaya, ka zo ka kasa ka siyar, ana samun riba ana yi, amma kuɗina ban yadda su fita Kano ba. Sai wata rana kurin sai ya ɗauki kuɗinka sai ya hau mota ya tafi Mai Gatari, wai zai je saro shanu, ko ya tsallaka Mai Aduwa zai je ya saro raguna. Yana zuwa waccar kwanan can in an tsallaka ɗin nan sai ga 'yan kwanta-kwanta suka masa shegen duka suka ɗebe kuɗin. Wai da yake ƙauye ne da cash ake tafiya, daman ka ce mai kai ya je da su, da haka sai ya biya ka duka gaba ɗaya. To wanne ne ake raba asara? Yana cikin juya kuɗi wanda kai ka halatta masa, sai gobara ta zo ko aka samu wani calamity, wata masifa, to sai a duba akwai sakacinsa a ciki? Babu. To nan sai a duba sai a ce to kai za ka biya kaza, kai ma mai kuɗi ka biya kaza, a ci gaba da kasuwa, amma ribar da ake bashi za a rage ta, kai ma abin da kake samu za a raga har sai an biya wannan kuɗi. Ka fahimce ni? To ba kai tsaye ake cewa a biya kuɗi ba. Idan ka ba wa mutum kuɗi kasuwanci, zalunci ne in kuɗin suka ɓata ka ce sai ya biya ka. A'a, to ai kai ma ka amfana da kuɗin, kuma akwai aminci da yadda. Yanzu misalin ka ba shi kuɗi yana kasuwanci saboda Allah, kurin aka zo unguwa aka yi sata ko ɓarawo ya tsare shi, ya tafi zai saro kaya da kuɗinka, daman kuɗin sari ake zuwa yi, watakila sayan shinkafa ya je zai yi, watakila sayan dabbobi ya je zai yi, kuma ka ba shi kuɗin daman da niyyar ya yi wannan abu. Wai kawai wai sai a zo ka ce wai kai ba ruwanka, baka san asara ba, ƙarya kake, baka isa ba. Duk alƙalin da ya san me yake sai ce a'a, to ai ka cin moriyarsa, shi ma ya bautu akan kuɗinka, kuma wannan kuɗin da aka sace da ribar da zai ci da wanda zaka ci duk an rasa. Sai a bincika ganganci yayi, in ganganci ne to za a raba asara, ko in babban ganganci ne ma zai biya gaba ɗaya. In ba ganganci ba ne ba to shikenan ba zai biya wannan kuɗi ba, sai dai a rage maka nauyi, ba wai a biya ka duka ba. 'Yan kasuwa in za ku juya kuɗi ku rinka tuntuɓan mutane, ku rinka tuntuɓan malamai, kuma ku rinka yin rubutu. Kar wani i karɓi kuɗin wani babu sharadi ba ka'ida, in baka ba wani zai zo ya talatar da kai dare ɗaya. Da ƙarshe yan uwana, akwai sanarwa da nake so zan yi. Wallahi akwai wani bawan Allah, mutumin banza mara kirki, ba shi da kirki, Allah shi mana maganinsa. Wato Allah ya sa ina kama da shi, yana kama da ni, ni ban san shi ba, haka dai ake faɗa cewa an gan shi sai a ce ƙanina ne. To kuma yi amfani da wannan dama sai ya rinka bin shagunan mutane. Malam Abdullah ya turo ni ka bani kaya, ya karɓo atamfa ta 30,000, ya je ya shagon takalma ya karɓo na 50,000, inda ya je gurin masu POS ya ce malam ne ya ce yana da uzuri zai tafi kaza, ba network, da Allah ka bashi kuɗi. Wannan mutumin ya zalunce ni, ban san iya adadin mutanen da suka kira ni Cewa malam ƙanin ka ya zo, nace ni ba da wani ƙani a garin nan da yake zagaya, ba ni shi wallahi. Cutar mutane a nan Shayi Plaza ya karɓa, cikin gadon ƙayan nan ya karɓa, ya je kantin Kwari ya karɓa, ya mugu mara arziki mara kirki mutumin nan. To su kuma mutane, ni abin mamaki, yaya mutum zai zo ya maka ƙaryar cewa shi ɗan uwan wani malami ne, ka ɗauki dukiyarka ka bashi akan me? Ka ce ya buga waya mana, kira shi a waya in ji. To wai su ƙaunar malam, san malam, a to ya malam ɗin yana nan ƙalau ko alhamdulillah, sai ya ɗebo a tamfa sai ya zuba mai a leda, sai abin da sai ya ce gashi. Kuma wallahi malam har alad na ƙarya yake, yanzu zai karɓi akawun ɗinka sai ya tura ma kuɗin, kuma ya sa sunansa sunan mu ɗaya da sunan babana. Wallahi malam kawai sai ka ga alad ɗin, sai ka haɗa baka gani iska ne, tunda akwai masu yin alad na ƙarya na fake, ya riga ya shirya su, ya san me yake yi, yake wannan tsiyar. Ya je shagon masu abinci, ya je shagon masu POS, ya je shagon masu takalma, ya je shagon masu sha. Kullum duk bayan sati ɗaya biyu sai an kira ni. Don Allah mutumin nan duk wanda ya kama shi na ba da sanarwa, ku ɗauro shi ku kawo min shi duk inda yake. Kamuna ne. Daga nan ba za mu tsaya ko ina ba sai Bompai. In sa 'yan sanda sai sun faffasa gwiwowinsa tukunna, in ce ya jira ni bayan sati biyu zan zo a yi shari'a. Azzalimi malam yana ta cutar mutane. Da haka ba ɗan uwana ba ne, ban san shi ba, ba ni da alaƙa da shi. In yana sallah kawai shi musulmi ne, ni musulmi ne, amma azzalimi ne, ɓarawo ne. Ni ba na tura kowa gurin kowa, wallahi ban taɓa tura kowa gurin wani waye je karɓo min kuɗi ko kaya ba, ban taɓa yi ba wallahi. In zan yi sai in kira ka a waya in ce gashi. Ni wallahi ni bashi ma wallahi bana zuwa wai in ce wai wani ba ni bashi, Allah ya kuɓutar da ni, wallahi bana wannan abu. In je wai wajen wani wai in ce wai wani wai ban bashi, ni tsoro yake bani, wallahi bana son yin wannan. Ballantana in tura wani akan me zafi. Da haka ba dan uwana ba ne, ban san shi ba, na faɗa na maimaita, kan wani ya sake kira na a waya ya ce wai dan uwana ya karɓi kaya da sunana. A'a ba, a'a ba. Wani ya zo, to malam yanzu ya za a yi? Na ce ya za a yi kuwa? Wallahi malam ya zo irtsa ni malam. Na ce to ya za a yi kuwa? Ni ban san shi ba. Kai lokacin da ya zo ya ce ya baka, ka ba shi kaya, ba za ka kira ni ba? To ai na ga kun yi kama. Na ce ha ba malam, dan Allah ku daina ba wa wani kayan ku da irin wannan walagigita. Kuma ni ina ga akwai rashin wayewa a ciki. Kuma ba ni kaɗai ba, ana yi wa wasu malamai. Akwai malaman da ake yi, akwai wanda suke satar muryar malami, muryarsa su tura saƙo, ana yi. Da haka a kiyaye, wallahi tarbiyyar mu ta Ahlus sunna ba ta da ba irin wannan ɗabi'a ba ne wai mu tura muna karɓan wani abu a wajen wani, ba ma yi wallahi, ko kaɗan wallahi ba ma yi, ba mu yadda da shi ba. Da haka muna muku addu'a, wanda aka ci kuɗinsa Allah ya mayar masa, wanda kuma ya zama wayayye ya gane, to duk in dai kuka gan shi na ba da sanawa, ku riƙe shi kawai. Ni da ba dan kan ne hukunci ba zan ce duk wanda kaga yayi kama da ni ka kama shi kawai. To amma kada a zo a samu matsala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.